Labarin rijiyar 'yan wuta. A musulunce, bisa ga wasu hadisai da kuma ƙarƙarewar manyan malamai, mun san cewa gidan wuta na ƙarƙashin ƙasan duniya. A labarinmu na yau za ku ji yadda wasu Turawa masu tonon rijiya suka tono gidan wuta har ma suka iya ɗauko sautin ƙararrakin 'yan wutar. Ku biyo mu mu rankaya gaba ɗaya domin mu ji me ya faru. Ba iya addinin Musulunci ba, akwai addinai da dama, cikinsu har da addinin tsofin Misrawa, Kiristoci da ma Girkawa. Sun yi amanna cewa rayukan matattu wadda ba su biyayya ga ababen bauta ba, to gidan wuta na nan na jiransu a ƙarƙashin ƙasa. Duba da waɗannan dalilai, labarinmu na yau zai fara kamar haka. Bayan da ƙasashen haɗin kai suka yi nasarar yaƙin duniya na biyu, tuni suka afka ɗiban ganimar Nazi, wato hukumar sojojin ƙasar Germany da bata yi nasara a yaƙin ba. Zinari, makamai, ɗanyen mai, amma a cikinsu ganima mafi gwaɓi ita ce taron rundunar masana kimiyyar Nazi. Tuni hukumar ƙasar Amurka ta fara wani atisaye da ta kira atisayen maɗaurin takarda, da Turanci Operation Paperclip, wadda suka ɗebi masana kimiyyar Nazi kimanin 116 ko in ce 600,000 aiki. Kazalika ita ma babbar kishiyar ƙasar Amurka, wato hukumar gamayyar ƙasashen Soviet wadda ake kira da Soviet Union, ta buɗe nata atisayen mai suna Osoaviakhim domin ɗiban masana kimiyyar na Nazi kimanin 125,000. Wannan dalili na tara manyan masana ya sa gasa ta ƙara tumbatsa a tsakanin hukumomin guda biyu, wato Amurka da Soviet. Duk da cewa aikinsu ya ta'allaka ne akan yadda za a sarrafa makamashin nukiliya, amma ba iya nan suka tsaya ba. Bayan wasu lokuta, hukumar Soviet ta kasance ta farko da ta harba tauraron ɗan adam da mai suna Sputnik sararin samaniya, kuma ta farko wacce ta fara fitar da ɗan adam daga cikin duniya har ma ya yi aikin tafiyar kan iska wadda ake kira da spacewalk. Ita kuma takwararta ta ƙasar Amurka ita ce ta fara harba ɗan adam zuwa kan wata. Yayin da duk waɗannan hukumomi ke ta rige-rigen mamaye sararin samaniya, a lokaci guda kuma na ta tunanin ya za su yi su mamaye ƙarƙashin ƙasa. Bisa ga haka suka fara tona manyan rijiyoyi a cikin ƙasa. Hukumar ƙasar Amurka ta buɗe wani atisaye wadda ta ba suna atisayen Mohole. Tono da ta yi na farko shine tono a bakin tekun jihar Mexico a shekarar 1960, sai dai kash, aikinsa bai nisa ba saboda rashin wadatacciyar kulawar hukuma. Amma su fa hukumar Soviet sun mai da hankalinsu sosai akan tonansu mai suna Kola Super Deep Borehole da suke a yankin Kola Peninsula da ke yankin ƙasar Rasha. Wannan tono ya kai kimanin nisan kilomita 12 a ƙarƙashin ƙasa. Amma kuma akwai wani tonon da hukumar take yi a ɓoye ba tare da sanin gama garin mutane ba. Dalilin da ya sa duniya ta san da wannan tono kuwa shine albarkacin wani mai bin diddigi da tonon silili waɗanda ake ce musu whistleblower. Ya gano tare da tattarowa ɗimbin bayanan sirri da suka shafi wannan tono da ake yin sa a surƙuƙin jejin ƙasar Siberia a shekarar 1989. A cewarsa, hukumar ta Soviet ta tono gidan wuta har ma ta iya ɗaukowa sautin ƙararrakin 'yan wuta, kuma ya ce yana da hujjoji a hannu, cikinsu har da sautin ƙararrakin 'yan wutan. A shekarar ta 1989 dai, jami'in tsaro Dr. Dimitri tare da dandazon masana kimiyya sun yi aikin tonon rijiyar sirrin a cikin surƙuƙin jejin na Siberia. Amma a yayin da tononsu ya kai kimanin kilomita 14.4 ko in ce mil 9 a can cikin ƙarƙashin ƙasa, kawai sai abin tononsu ya fara wata matsananciyar karkarwa a lokacin da yake fafutukar tona wani dutse mai ƙarfi, inda bayan wani lokaci sai ya daina karkarwar, sai kuma ya fara juyawa da gudu fiye da kima. Hakan na nufin ya samu wani sarari ne a can cikin ƙarƙashin ƙasa inda ba komai, irin abin da ake cewa aljihun iska. Hakan fa ya ɗaure wa masana kimiyyar kai domin abu ne mai wuya haka ta faru a wannan zurfin. Don haka suka zaro fayif ɗin da suke aikin tonon waje. Fayif ɗin da suke ƙasa sun yi jajawur, wadda hakan ya ƙara kulle musu kai. Bisa ga ƙiyasin ma'aikatan, a wannan zurfin bai wuce a samu zafin da ya kai digiri na 150 ba. Sai ga shi adadin zafin da ke jikin fayif ɗin ya haura digiri na 1,100 ko in ce digiri 111. Suna cikin wannan ruɗani ne sai kuma suka fara jiyowa hayaniya sama-sama daga cikin rijiyar, duk da dai ba su yarda da kunnuwansu ba da farko. Hakan ta sa suka kashe duk wani inji da ke ƙara a gurin domin su tabbatar da abin da kunnuwansu suke jiye musu. Ko da dai suka kasa ganewa mai hayaniyar take cewa, sai suka samo na'urar ɗaukar magana wato microphone wadda zai iya aiki a cikin matsanancin zafi. Sai dai suna fara zura na'urar a tsawon kilomita 9 ta narke. Amma dai kafin ƙonewarta ta yi nasarar ɗaukar wannan sauti na wasu 'yan lokuta. Kamar ƙararraki ne na mutane ke fitowa daga cikin rijiyar.
A bayanan Dr. Dimitri yana cewa,
Hear thousands, perhaps millions in the background of suffering souls screaming. Hopefully, that which is down there will stay there.
Ma'ana dai muna iya jiyowa ƙarajin dubunnai, ƙila ma miliyoyin rayukan mamata sama-sama na fitowa daga cikin rijiyar. Daɗinta ma ko ma dai menene a ciki, to iyakacinsa ciki. Ai kuwa daga faruwar wannan abu kan ka ce kwabo fiye da rabin ma'aikata sun arce daga gurin wannan aiki. Wasunsu ma sun rubuta takardar barin aikin gaba ɗaya. Hukumar adana manyan sirrika ta buƙaci da a tattara mata kan dukkanin ma'aikatan da suka yi wannan aiki, tare da tursasa musu yin allurar da ke goge bayanan ƙwaƙwalwa na wani ɗan lokaci, irin wanda ake yi wa sojoji bayan sun dawo daga mummunan yaƙi. Wannan ɗan bin ƙwaƙwafi da tonon siriri ya turo wa tashar labaran Coast to Coast FM tarin takaddun hujja game da wannan al'amari da yawansu ya kai tsayin mil 9 tare da sautin kururuwar ƙarar 'yan wutan. Sai dai takardun sun yi yawa da a karanta su gaba ɗaya, amma dai ga sautin ƙarajin. Kafin na saka muku wannan sauti, ina mai miƙa gargaɗin cewa ƙarar za ta iya kasancewa mai firgitarwa musamman ga wasu mutanen. Ku saurara ku ji.
I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed.
Nan ne ƙarshen wannan labari mai abin mamaki. Me za ku iya cewa game da wannan labari mai abin mamaki? Sai mun haɗu a comment. Ana tare.